Mutane nawa ne za ka tsaya a gidan mai za ka sai abu, kaga jarin shi gaba ɗaya jarin a kafaɗan sai riƙe da hannu ɗaya, gaba ɗaya jarin karkata kaf a kafaɗan shi yake riƙe da ita. Ba za ta taɓa wuce 3,000 ko 6,000 ba, gaba ɗaya abin da ya mallaka na jari a duniya. To yanzu wannan duk da ka cire 10,000 ko 20 ka bashi, me kake tsammani za su yi? Akwai su da yawa, mu mun gwada kuma mun gani. A nan Rafin Guza, nan Rafin Guza da kuke gani, mu je gidan Imam Sa'idu Abubakar, shaida ne za su faɗa muku. Malama Rahina, akwai matar da ta zo cikin iyayen marayunmu na Mu'az bin Jabal, waɗannan marayun da ake tara mu gudunmuwa. Wallahi ta zo ta ce, "Malam, ni ina so ne ku taimake ni da jari in samu ɗan tsaya da kaina." To wanda ya ce maka jari, ai kaga za ka tanu kuɗin da ba za a iya ba ne. Sai na ce mata nawa? Ta ce 1,800 a wancan lokacin. Na ce jari kuma 1,800? Ta ce e. Na ce me za, wace sana'a? Ta ce gawayi. Lokacin buhun gawayi naira 1,800 ne. Ta ce, "Don Allah wata 4 kawai nake so ku bani malam, don Allah wallahi zan dawo da su. A sa sharaɗi ma in za a sa sharaɗi." Sai na ce musu Malam Kabiru mu gwada ta, mu bata naira 3,000 da kuɗin mota da kuɗin leda, ki je ki siya na 3,000, za ki dawo mana da kuɗin mu. Eh, mu rubuta, mu rubuta. Tana tafiya na ce mu mun yafe mata, amma mu bi ta mu gan inda gaske take. Wallahi kun san matan nan a wata na biyu ta dawo mana da kuɗin mu. A wata na biyu, sanda aka cika wata na hudun, matan zuwa ta yi ta ce mana a cire ta a cikin wanda ake ba tallafi a Mu'azu bin Jabal. Me ya faru? Ta ce, "Malam, na yi arziki." Kin yi arziki? Eh, me ya faru? Ta ce, da na kasa gawayin nan nake bin makwabta ina talla, inda nake gidana an akwai gine-gine da ake a gaba irin birkila da sauransu. Ta ce sai na fara yin ya kamala shinkafa da wake da mai da yaji. Ta ce na fara wannan ana kai ma masu gini suna siya. Ta ce wallahi yanzu yara na ba mu da matsalan abinci, guda biyu ma nan da wata 3 zan cire su a makarantar gwamnatin mai da su makarantar kuɗi. Ƙarshe in taƙaice muku, matan nan sai da ta zo ita take kawo gudunmuwa a Mu'az bin Jabal, wallahi ta ba da kuɗi ta ce a ba marayu sadaka, kuma ita ma iyayenta marayu ne, ‘ya'yanta marayu ne, babu maraya sai rago. To yanzu irin waɗannan matan, ina 'yan ƙarajin kare haƙƙin mata, ina kuke? Ku zo ku taimaki 'yan uwanku da wannan, ina kuke? Ga inda Allah ke so, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Mutane mutum 10 ko mutum 50 ko mutum 100 a wata ɗaya, wa kai ma taimako? Ka biya ma wani kuɗin makaranta, ka biya ma wani kuɗin nefa, ka ba wani bashi, a'a ka je ka taimaki wani a wanda ake kaza, ka sa baki an taimake shi, shi ma taimako ne. Duk abu ne da ya kamata kana taskace su na ayyukan alkhairi.